Kwamitin Amintattun Jam'iyyar PDP ya zaɓi mutum 13 su jagoranci kwamitin gudanarwa na wucin gadi. Ƙungiyar Algon ta goyi bayan tazarcen Tinubu a 2027. Amurka ta baiwa Najeriya tallafin dala biliyan 1.3 cikin shekaru 2. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Kwamitin Amintattun Jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Sanata Adolphus Wabara ya zaɓi mutum 13 domin jagorantar kwamitin gudanarwar wucin gadi a jam'iyyar. Matakin na da nufin tafiyar da harkokin jam'iyyar a halin yanzu. Rahotanni sun bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne bayan hukuncin kotun ƙoli da ya soke babban taron zaɓen shugabanni na jam'iyyar da aka gudanar a Ibadan, wanda ya haifar da giɓin shugabanci. Wannan ya sa aka ɗauki matakin gaggawa don cike gurbin. Tsohon minista Tanimu Turaki ne zai jagoranci sabon kwamitin, yayin da ake fatan zai taimaka wajen daidaita rikice-rikicen cikin gida da dawo da zaman lafiyar jam'iyyar. Sakataren jam'iyyar APC a Najeriya Felix Morka ya soki matakin sauya shekar tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da takwaransa na Anambra Peter Obi. Yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels, ya yi zargin cewa neman tikitin takara kai tsaye ba tare da hamayya ba ne ya sanya suka kasa zama waje ɗaya. A cewarsa, hakan na nuna rashin juriya a tsarin tafiyar 'yan siyasar. Ƙungiyar ƙananan hukumomi ta Najeriya Algon ta bayyana goyon baya tare da amincewa Shugaba Tinubu ya zarce da neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027. Ƙungiyar ta cimma wannan matsaya ne yayin wani taro da ta gudanar a birnin Abuja ƙarƙashin jagorancin Bello Lawal, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ta kuma ƙara da cewa goyon bayan nata ya samo asali ne daga sabbin manufofin gwamnatin Tinubu. Tana mai cewa sun taimaka wajen ƙarfafa iko da kuɗaɗen gudanarwar ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar. Jam'iyyar Labour Party ta sanya Naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fom na takarar shugaban ƙasa, tare da fitar da jadawalin zaɓukan fidda gwani gabanin babban zaɓen 2027. Sanarwar ta fito ne daga sakataren jam'iyyar na ƙasa Ken Eluma, wanda ya ce an tsara tsarin ne daidai da kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima da kuma ƙa'idojin INEC. Jam'iyyar ta kuma bayyana farashin fom na sauran mukamai, inda masu neman takarar majalisar jiha za su biya Naira miliyan 3, majalisar wakilai miliyan 5, majalisar dattawa miliyan 10, yayin da fom ɗin gwamnoni ya kai Naira miliyan 25. Gwamnatin Amurka ta baiwa Najeriya tallafin kuɗin da ya kai dala biliyan 1.3 cikin shekaru 2, a cewar wani rahoto. Adadin ya haɗa da kuɗaɗen da aka bayar a shekarar 2024 da 2025, kamar yadda rahotanni suka nuna. Najeriya ta samu fiye da dala miliyan 879 a 2024 da kuma sama da dala miliyan 646 a 2025, lamarin da ya sa ta zama ta biyar jerin ƙasashen yankin Sahara masu karɓar tallafin Amurka. Kazalika, mafi yawan kuɗin sun fito ne daga USAID, Ma'aikatar Lafiya da Jin Daɗin Jama'a ta Amurka da sauran hukumomi. Sai dai rahoton da jaridar Punch ta wallafa ya ce ana duba yiwuwar saka tsauraran sharuɗa kan tallafin nan gaba, inda aka bayyana cewa kasafin 2027 na iya takaita kashi 50 idan Najeriya bata inganta tsaro da kare haƙƙin jama'a ba. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanunsu. Kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ya zaɓi mutum 13 su jagoranci kwamitin gudanarwa na wucin gadi. Ƙungiyar Algon ta goyi bayan tazarcen Tinubu a 2027. Amurka ta baiwa Najeriya tallafin dala biliyan 1.3 cikin shekaru 2. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.